خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayyana mana a cikin wannan aya ta 102 suratul Baqara abinda Yahudawa suka maye gurbi da shi bayan sun yi watsi da littattafan Allah guda biyu. Sun yi watsi da Attaura wacce ta yi bushara da zuwan annabi da Alƙur'ani, sannan sun yi watsi da Alƙur'ani wanda ya daidai da abin da Attaura ta faɗa game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka maye gurbinsa da tsafe-tsafe na abin da shaidanu suke karantawa game da mulkin Annabi Suleiman ko suke yi game da mulkin Annabi Suleiman. Mun yi bayanin jiya akan wane ne Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, sannan mun kawo maganganun malamai guda shida dangane da abin da ake nufi da ma ta shayatin ala mulki Suleiman. Sannan mun kawo saɓanin malamai guda biyar dangane da fassara kalmomin da muka tsaya a kansu. Allah ta'ala ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sun bi abin da shaidanu suke karantawa ko suke bi game da mulkin Annabi Sulaiman. Mun yi bayani jiya akan yaya mulkin Annabi Sulaiman yake da abubuwan mamaki da mu'ujizozi da karamomi da kissoshi wanda suka zo a cikin suratul Naml game da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, da inda aka ambaci sunayensa a gurare 17 a cikin surori bakwai. Wa ma kafara Sulaiman, Allah ta'ala ya ce Annabi Sulaiman bai kafirta ba saboda bai yi sihiri ba, bai zafi ba. Walakin na shayatin kafaru, sai dai shaidanu su ne suka kafirta ta hanyar yin sihiri. Yu'allimuna an-nasa sihira, suna koyawa mutane sihiri. Wani ya nuna shaidanu su ne malaman mutane a babu sihiri, kuma ɗalibai ne na shaidanu masu sihiri. Kuma wannan ya nuna sihiri dole sai an haɗa da shaidanu da kuma ake samun ilimin sihiri da za a yi shi. Wa ma unzila ala malakaini, da kuma abin da aka saukar akan mala'iku guda biyu bi Babila, a yankin ƙasar Babila, Haruta wa Marut. Mala'iku guda biyu su ne Haruta da Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba za su koyawa wani ba su biyun nan, hatta ya kula, har sai sun ce wa wanda za su koya wa din, inna ma nahnu fitnatu, lalle haƙiƙa mu jarabawa ce, fala takfur, kada ka kafurta ta hanyar yin sihiri da kuma koyar da sihiri. Fa yata'allamuna minhuma, sai su koya daga waɗannan mala'iku guda biyu, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abinda suke rabawa tsakanin miji da matarsa. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, su ba masu iya cutar da kowa ne bihi da wannan tsafi da sihiri, illa bi idhnillah, face da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, al-izn al-kauni kada kenan. Wa yata'allamuna, suna koya, ma yadurruhum, abinda zai cutar da su, wala yanfa'uhum, ba zai amfane su ba a duniya ko a lahira. Wala qad alimu, haqiqa sun sani, da man ishtarahu, ga wanda ya musanya tsafi, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi kowane irin rabo a lahira. Wanda ya ɗauka sana'ar tsafi ya musanya ilimin addini da ilimin tsafi, to hakika ba shi da rabo a lahira. Su sun san da wannan doka. Wala bisa ma sharau bihi anfusahum, Kuma lalle tun da abin da suka musanya kansu da shi na koyon tsafi da koyar da shi da yinsa. Lauka ya'lamun, sun san abin da zai faru a lahira da su koyi tsafi sun mai da shi sana'a ba. Mun fassara wannan, amma mun tsaya a inda dambarwar malamai ta ƙare, shine wajen ma unzila alal malakai, abin da aka saukar akan mala'iku guda biyu, Babila Haruta wa Marut. A yankin Babila mala'iku su ne Haruta wa Marut. Mun ce a nan an samu maganganu guda biyar na malaman tafsiri waɗanda suka faɗa dangane ga waɗannan mala'iku guda biyu da ake magana a kansu. Jiya mun kawo kissa wanda aka kawo ta ta hanyoyi guda huɗu da ruwayoyi tili. Wasu hanyoyin an bi su ɗaya bayan ɗaya suna tikewa ga Abdullahi ɗan Umar. Wasu ruwayoyin an bi su ɗaya bayan ɗaya suna tikewa ga Abdullahi ɗan Abbas. Wasu ruwayoyin idan an bi su ɗaya bayan ɗaya suna tikewa zuwa ga Ka'abul Ahbar. Wasu ruwayoyin ma an rafa'a su, ma'ana an ɗaga su an jingina su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda bincike bayan an zagaya an zagayo an bi ruwayoyin nan diddigin su ɗaya bayan ɗaya, an tabbatar cewa dukkan ruwayar da aka dangana wa Annabi game da kissar Harut da Marut, wannan kissoshi duk ba su inganta ba. Don haka an yi fakin ɗinsu a cikin sharar tarihi, ba za a jingina su ga Annabi ba. Sannan na biyu, akwai ruwayoyin da aka jingina wa Abdullahi ɗan Umar, akwai waɗanda aka jingina wa Abdullahi ɗan Abbas, akwai waɗanda aka jingina wa Ka'abul Ahbar. Waɗannan ruwayoyi idan ma sun tabbata sun tike ga waɗannan sahabbai, to abin da aka yarda da shi cewa sun nakalto ne daga Isra'ila, ba wai sun ji su ne daga Annabi ba, daga Isra'ila suka nakalto, ko sun ji ana faɗa ne su ma suka faɗa. So da aka ba su da ingancin da za su fassara wannan guri ko a karɓe su a matsayin tafsiri na Alƙur'ani. Kuma dama ahlul kitab suna ruwaito kissoshi waɗanda za ka ga suna taɓa martabar annabawa ko suna taɓa martabar mala'iku. Irin waɗannan ruwayoyin gansu mafi yawansu za ka ga ba su da tushe, ba su da toshiya ta inganci, da haka ake watsi da su. Muna samun irin waɗannan a tafsirai da yawa, kamar kissar Annabi Suleiman, kamar kissar Annabi Dauda da aka ce ya ga matar wani daga cikin tana wanka, yaji yana santa, ya tura wanda ya shiga sahun gaba don a kashe shi a aure ta. Kaga wannan abin da kamata a dangana Annabi wannan shiriri da wannan shirkocin ba. Ko Annabi ma a ce ya shagala da kallon fareti har rana ta faɗi bai sala, sai a nemi rutuha alai fa tafika mishaf suqi wal anaq, a jingina wannan ruwayar a nan. Haka shi ma Annabi Dauda sai a nemi ina haza akhi lahu 99 na'aja wa liya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitab, sai a nemi ƙarƙashin wannan aya sai a goya wannan kissa mara inganci. Suna nan tili akan Annabi Adam ma cikin Suratul Araf sun kawo kissa irin wannan, suka jingina masa cewa yana haihuwa ‘ya'ya suna mutuwa, sai da shaidan ya zo ya ce in ka haifi ɗa ka sa masa Abdul Haris, wanda hakan kuma yana nufin shirka. Ana kawo wannan kissa a ce ba shirka ba ce ta fita musulunci. Irin wannan duk shiririta ne wato na Banu Isra'il. Don haka in muka ɗauki malamai biyu, kashin farko malaman da suka wurgar da waɗannan ruwayoyi suna nan da yawa, suka ce sam ba za a fassara wannan guri da waɗannan ruwayoyi na cewa ainihin wata rana Abdullahi dan Umar ya fito sai ke tambayar ɗansa ko almajirinsa, kaga turaruwan Zahara ta leko? Yace na ganta. Sai ya la'ance ta. Sai ya ce ya gafata malam, mai tauraruwa ce za a la'ance ta, halitta ce daga cikin halittun Allah ba? Sai ce kai baka san kisa ba, asalin ta wata kyakkyawan mace ce wacce ta yaudari waɗannan mutane. Su kuma kissarsu sun ce Me yasa 'yan adam suke saba wa Allah? Aka ce ai dan kowa ba ku da ɗabi'a irin tasu ne na sha'awa, shi yasa kuke ganin laifinsu. Suka ce to su da za a sa musu sha'awa irin ta mutane a saukar da su duniya, da ba za su yi sabo ba. To shine aka sa musu, aka ce su zaɓo mala'iku biyu, suka zaɓo Haruta da Marut, aka sa musu sha'awa, aka sauke su a yankin Iraki. Shine suna wa mutane hukunci, wata kyakkyawan mace ta zo, kowa ya ji ya kyasa ta yana santa, ya ɓoye wa ɗan uwansa. Da ta dawo suka neme ta da fasikanci, ya yarda, ta ce sai sun koya mata ismun lahil a'azam wanda suke amfani da shi suke hawa sama, sannan za ta yarda. Suka koya mata, shine ta furfurfura shi tana tashi sai da sai aka dumule ta, aka cure ta, aka mulmule ta, aka lailaye ta, aka maskin ta, aka maida ita dutse, aka maida ta tauraruwa, shine ake hango ta. Wannan kaga ya kamar tatsuniya, da ba shi da inganci. Wannan su ne kashi na farko na malamai da suka yi watsi da waɗannan ruwayoyi. Kashi na biyu, waɗanda suka karɓi waɗannan ruwayoyi kuma suka inganta su, kuma suka mayi musu, suka kawo dalilan da ke nuna hakan zai iya faruwa, domin kawai ba a siffan mala'ikun ne suka yi saɓon ba, sun yi ne bayan an mai da su mutane. Wannan shi ma mazhabar mun ce mun yi watsi da waɗannan mazhabobi guda biyu. Mazhaba ta uku su ne waɗanda suka ce ai ba ma magana ake akan mala'iku ba akan wannan aya, ana magana ne akan wasu ƙabilu guda biyu daga cikin aljanu. Waɗannan ƙabilun su ake kira Haruta da Maruta. Don haka ba ma mutane ba ne, ba kuma mala'iku ba ne, aljanu ne ma, ƙabila ce da cikin aljanu. Da aka badali ne na da aka ce shayatin, walakin na shayatin kafaru yu'allimuna nasir. Sai aka ce wa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut. To Haruta da Maruta daga cikin wancan ɓangaren na aljanu suke, kuma kabilu ne. Shi ne kauli na uku. Kauli na huɗu suka ce a'a, ba aljanu ba ne Haruta da Maruta ɗin nan, sarakuna ne guda biyu waɗanda suke da ilimi na sihiri, suke kuma koyawa mutane sihiri. An kira su malakai ne saboda dama idan mutum yana da daraja a tsakanin mutane a da, akan kira shi wani kamar mala'ika, kamar yadda matan da suka ga Annabi Yusufu cikin kyau suka ce ma haza bashara in haza illa malakun karim, suka kawo wannan. Na huɗu kuma suka ce a'a, wannan kissa wato su Haruta da Marut kun ne ko dai mala'iku ne ko mutane ne ko aljanu ne, abin da waɗannan suka tafi. Sai mutane na biyar waɗanda su ne ƙaunin da ya fi rinjaye, shine wanda suka ce wacce kissa duka wacce ta tike zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ba ta da isnadi mai inganci. Haka wacce take ga Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas da Ka'ab al-Ahbar da an yi watsi da ingancin su. Abinda kawai aka ɗauka shine a ɗauki zahirin ayan nan yadda Allah ya kawo ta, cewa ma ɗin nan tana nufin allazi, ba ma ce da ma'anar nafi ba, tana nufin allazi. Sannan malakai ɗin nan yana nufin mala'iku na Allah. So ka karanta aya yadda take haka, babu inda ka dangana wa mala'ika sabo ko laifi. Abin da ya faru, Allah ta'ala ya turo mala'iku guda biyu su zo domin su tantance wa mutane bambanci tsakanin tsafi da mu'jiza. Saboda matsafa idan suka burin ƙasa suna ta yin abin mamaki, suna ɗaukan hankalin mutane, suna burge mutane, sai jama'a su fara dangana musu cewa ko ma annabawa ne, ko ma wasu waliyai ne, ko abin da suke yi din wata karama ce, ko wani matsayi ne suke da shi. Wannan yasa sai mutane suke ba su wannan daraja. To ya za a yi a warware wannan? Kaga dole sai an kawo wanda ya san bambanci tsakanin mu'ujiza da tsafi, ya yi mutane bayani mu'ujiza daga Allah take, tsafi kuma daga 'yan dabaru ne na matsafa. Kuma Allah ya kan jarabci bayansa da irin wannan, ya saukar da wani abu a ce a koyi sihiri don a bambance bainal mu'jizati wa bainal sihiri, ba don a je a yi bainal mar'i wa zawjihi ba. Shi yasa in zaka koya za su ce maka mun koya maka sihiri ne ba don ka je ka sihiri ba, don ka san sihirin, Yadda za ka iya tantance bambanci tsakanin mu'ujiza da sihiri. Amfanin koyarwa kenan. Kamar yadda waɗanda suka fara imani da Annabi Musa bayan Banu Isra'ila suwaye? Matsafa ne. Da suka ga sun yi tsafi, Annabi Musa ya nuna mu'ujiza, sai ce ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslihu amala al-mufsidin. Annabi Musa ya ce ai wannan sihiri ne kuma Allah zai bata shi, Allah baya gyara aikin masu barna. Da suka zubar da sandunansu, duk su ma suka zama macizai, kamar yadda sanda Annabi Musa ta zama maciji. Kaga a nan jahili ba zai gane bambanci tsakanin mu'jiza Annabi Musa mai jefar da sanda ta zama macijiya da kuma matsafa da suka jefar da sandarsu ta zama maciji ba. Nasu ya zama maciji a babin mu'jiza, nasu ya zama maciji a babin tsafi. To ya za a gane bambanci? Sai Allah ya ce Annabi Musa la takhaf, kaka ji tsoro, ka jefar da sandar ka za ta cinye duka kayan samu. Falki asa. Da ya jefar da sandarsa, sandar nan ta Annabi Musa ta bi waɗannan sanduna da suka koma maciji, ta cinye tas, ta koma sanda ba tare da ta ƙara tsawo ba, ba tare ta ƙara ƙiba ba. Ina abubuwan da ta cinye suka shiga, sun shige cikin sanda Annabi Musa. Ko sanda Annabi Musa ba ta ƙara tsawo don ta cinye sanduna ba, ba ta kuma ƙara ƙiba ba. Wanda ya sa masu sihiri suka faɗi suka yi sujada. Wa ulqiyas saharatu sajidin. Me yasa masu sihiri suka faɗi suka yi sujada? Saboda sun san na Annabi Musa ba sihiri ba ne. Fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qala amantu lahu qabla an azana lakum. Yanzu kwa yadda da shi tun ban ba ku izini ba. To banda tsaye Fir'auna, wa zai nemi izinin ka dan zai imani da Allah? Kun ga a nan sanin su ga sihiri ya taimaka musu. Sanin su ga sihiri ya taimaka musu wajen tantance bambanci tsakaninsa da me? Da mu'jiza. Da haka suka ce wannan shine hikimar da ta sa Allah ya saukar da mala'iku domin su koyawa mutane sihiri, ba don su sihiri ba, sai don su bambance tsakaninsa da mu'jiza. Da haka suna nan a babinsu na mala'iku, su sako ba, su laifi ba, su komai ba, sun je koyar da abin da aka su koyar ne domin jama'a su san sharri ba don su sharra. Wani yana alamtu sharra la li sharri walakin li tawqihi wa man lam ya'rif al-khayra min ash-sharri yaqihi. Yace na koyi sharri ba dan ne sharri ba, sai dan na san sharrin kare kaina daga gare shi. Wanda bai san bambanci tsakanin sharri da alkhairi ba zai iya fadawa cikin sharri ya ɗauka a cikin alheri yake. Kuma akwai sahabin da shi ma ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulallahi anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an aqa'a fihi. Mutane suna tambayar manzon Allah alkhairi ya gaya musu domin su aikata, ya ce ni ina tambayar sa sharri ya sanar da ni meye sharri dan na san shi kan na fada cikin sa. Makhafata an yudrikani ko makhafata an aqa'a fihi, don kada sharri ya same ni. Yace kunna fi jahiliyatin wa shar faja'ana Allahu bi hadha alkhair wa hal ba'da hadha alkhair min shar? Ya Rasulullah, da muna cikin jahiliya da sharri, sai Allah ya zo mana da alheri. To bayan wannan alheri za a ƙara samun sharri? Yace ƙwarai za a samu. Za a sake samun alheri? Yace za a samu, amma akwai ɗan duhu-duhu a cikinsa. Shine dogon hadisin nan na Huzaifah bin al-Yaman. Kun ga a nan wannan yayi daidai da wannan kissa na cewa ba tsafi akai ba. Kuma kuka duba kissar yaro da sarki ya tura shi ya je ya koyo tsafi, bayan matsafin ya tsofa sai ya samu sarkin ya ce ya kai wannan sarki, ni nake maka tsafi kake gudanar da mulki, kuma gashi shekaru sun same ni, Ba zan iya ci gaba, ina tsoron kan na mutu asirinka ya tono. Ka samo wani yaro mai zaka'i in koya masa tsafi, in na mutu sai ya ci gaba da yi maka tsafi, kai kuma ka ci gaba da mulki. Aka bincika ‘ya'yan talakawa, aka samo yaro mai zaka'i mai hikima, aka tura shi wajen matsafi. Yaro kullum yana zuwa koyon tsafi. Ranar sai ya gamu da malami akan hanya yana wa'azi. Sai yaro ya ji wannan wa'azin ma yana da mahimmanci a saurara a ji. Ya dinga jin wa'azi, sai ya daina zuwa wajen tsafin, ko ya makara bai je da wuri ba. In ya je sai mai tsafin ya dake shi, ya ce me yasa ya makara. In ya je gida ma a dake shi, a ce bai dawo da wuri ba. Sai ya gaya malamin, ya ce gafata malam, ni ina tsayawa in ji wa'azinka, kuma iyayena suna tura ni ne in koyo tsafi. Sai ya ce to abin da za ka yi daga yau, idan ka baro gida aka tambaye ka ina ka tafi, ka ce ka tafi wajen mai tsafi. Sannan kuma ka zo wajen mai tsafi ya ce me yasa ka makara, ka ce a gida aka tare ni. Da haka yaro ya ta jin wa'azi, yana koyan tsafi yana jin wa'azi, yana koyan tsafi yana jin wa'azi. Tunda yaro ne ba shi da ilimin da zai tantance tsakanin ilimi da kuma tsafi. Sai ran nan zaki ko wata dabba mai ban tsoro ta keto cikin gari ana ta gudu, ga zaki nan, ga zaki nan, ana ta gudu. Sai yaron ya gudu ya tsaya, sai ya ɗauko dutse ya ce ya Allah, yau zan nake so ka tantance min tsakanin tsafin nan da kuma malamin nan wake kan gaskiya. Allah, idan abin da malamin nan yake koyarwa shi ka fi so fiye da tsafi, idan na je dabban nan ta mutu kowa ya wuce. Yaro ya ɗauko tsakuwa ya yi bismillah yana jefawa, tsakon ta samu wannan dabba sai ta faɗi ta mutu. Sai jama'a kowa ya zo, aka zagaye yaro ana shafa shi. To ba yaro shi kenan ba, da ka zo ka ce baka da lafiya, da ya maka addu'a sai ka warke. Nan da nan sai labari ya taba zuwa a gari, wani yaro ya bayyana yana warkar da marasa lafiya. Sai labari ya jema wannan sarki, sai ce a gayyato yaron. A gayyato shi, ya ce kai ba kai na tura ka koyo tsafi ba, kuma ka kware, maimakon ka zo kai mun bayani shine ka je kake warkar da mutane? Yaro ya ce a'a, ni ba na warkar da kowa, Allah ne ke warkar da su, kuma wannan abun ba tsafi ba ne. Sai ce to za ka ci duka, za ka yi bayanin wanda ya koya ma. Dama kuma shi malamin ya gaya man cewa to kai yaro, al'amarin ka fa yanzu ya burin kasa, kuma za ka gamu da jarabawa. In ka gamu da jarabawa, kaka kuskura ka nuna ni, kaka ce ni na koya ba. Amma yaro ne da ya ci duka, ya ci wahala, sai ya bayyana malamin. Aka kamo malamin. Ko da ke kafin nan akwai wani daga cikin 'yan fadar sarkin wanda baya gani, sai ya samu labari cewa yaro yana ba da magani. Ya zo ya ce wa yaro, ga dukiya nan na zo maka da ita, ni matsala ta ba na gani, in ka warkar da ni duka dukiyar nan na baka ita. Yaro ya ce ni ba na warkar da kowa, Allah ne yake warkar da mutane, idan ka yi imani da shi roƙe shi ya warkar da kai. Ya ce to na yi imani da Allah, ya yi kalmar shahada. Yaro ya roƙi Allah sai bafadar sarkin nan ya warke. To daga nan labarin ya ishe ba sarki. Da ya zo fada ya san wani bafadar makaho ne, sai ga idonsa ya buɗe. Sai ce masa, ya daga idonka ya buɗe? Sai ce eh, wani yaro ne ya ce na imani da Allah, da na imani da Allah shine ido na ya buɗe. To shine ya ce sai ka faɗi yadda yaron yake. Da ya ci duka sai nuna yaron, shi malam da ya ci duka sai nuna malamin. Shi da aka musu su uku. Sai ya ce ma wannan bafadan nasa, ka dawo addini na, ka bar addinin yaro. Ya ce wa malamin, kai ma ashe kai kake bata min al'umma, ka dawo addini na ko in sa a yanka ku da zarto a tsaye. Suka ce sai dai a yanka su. Aka tsaye da su, aka kawo zarto aka sa a tsakiyar kansu, duk aka raba su biyu. Sai yaron ya rage, ya ce to kai yaro, kaga na kashe waɗannan, kai ka dawo ka bi ni, ko kuma kai ma halaka ka. Yaro ya ce ni ba zan dawo ka ba. Sai ya kirawo wasu fadawansa, ya ce ku tafi da yaron nan, sai kun hau jirgin ruwa kun je tsakiya, ku tambaye shi In ya dawo zai bi ni, ku dawo min da shi. In bai dawo ba, ku tura shi ya mutu. Aka ɗauki yaro a jirgin ruwa, sai da aka je tsakiya, sai yaro ya addu'a ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Duk wanda kake tsoro a duniya zai cuce ka, kai masa wannan wurin, za ka ga abin da zai faru. Allahumma kfinihim bima shi'ta. Yasa cikin Hisnul Muslim, cikin addu'a da ake neman tsari ga wanda ya cuce ka, yafi ƙarfinka, sai kai masa wannan wurin, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Yaro yi wannan addu'a, saboda haka sai jirgin ruwa, duk wanda suke cikin jirgin suka mutu. Yaron ne kadai bai mutu ba, ya taka ruwa yadda kake taka ƙasa, ya dawo ma da sarki. Ya ce, ina waɗanda na haɗa ka da su? Allah ya isan mun da su. Sai ya ce da wasu, ku kuma ku zo, ku tafi da shi ƙololuwan dutse, sai kun je can sama ku tambaye shi. Idan ya dawo ku ƙyale shi, in bai dawo ba ku hankaɗo shi. Aka kama yaro aka hau ƙololuwan dutse, sai sake wannan addu'a, Allahumma kfinihim bima shi'ta. Sai dutse ya gita, duk wanda ke kan dutsen suka faɗo suka mutu, yaron ne kaɗai bai faɗo ya mutu ba. Ya sake dawowa wurin sarki, ka dawo, ina mutane? Ya ce Allah ya gama da su. Sai ya ce, sarki, na ga kamar kana ta gaggawa ka kashe ni, to ba za ka iya kashe ni ba sai ka tara mutanen garin da duk an yi shaida sun haɗu baki ɗaya, sai ka ɗaure ni. In ka ɗaure ni a cikin wannan kwarmina na, ka ɗauko kibiya ɗaya ka sa ta a cikin baka, ka ce bismi rabbil gulam, in ka harbe ni zan mutu, amma in baka yi haka ba, ba za ka iya kashe ni ba. Sarki ya sa aka yi shaida, kowa ya zo ana neman sa a fada, aka cika makil, ba a san me zai faru ba, amma an san labari ne cewa akwai wani abu da ke faruwa tsakaninsu da wani yaro, ana jira a gawa zai nasara. Shikenan aka zo aka ɗaure yaro. Sarki bai san yaro ya masa wayo ba ne, domin jama'a su san ba wanda ya sai kashe shi sai da izinin Allah. Don haka ya zo ya saitinsa da kibiya, duk jama'ar gari na je, ya ce bismi rabbil gulam, da sunan Allah mahalicin wannan yaro zan harbe shi. Yana harbin yaro ko kibiya sai ta ke masa. Kafin ɗan ƙanƙanin lokaci yaro ya rasu. Sai jama'a suka shiga labari da tattaunawa, sarkin nan ya ce shi Allah ne, amma ya kasa kashe yaro sai da ya ce da sunan Allah da ya halicci yaron sannan ya iya kashe shi. Wannan ya nuna mana abin da yaron nan yake kai shi ne gaskiya. Don haka mu ma duk mun yi imani da rabbul gulam. Amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sai aka ce ranka ya daɗe, abin da kake tsoro ya faru. Ba dai ba ka so mutanen gari su gane ba, to sun gane, kowa ya yi imani. Sai ce ai ba zai yi ba, duk a kona garin, a je a yi rami manya-manya, a zuba wuta a ciki, a gayyato mutane a tambaye su, wanda ya ce yana kan addinin yaro to a halaka shi, a tura shi ciki ya ƙone, ko a ce ya fada da kansa ya ƙone. Aka zo da mutane, sai a tambaye ka addinin sarki matsafi ko addinin yaro mai tauhidi. In ka zaɓi addinin yaro mai tauhidi, sai a jefa ka wuta sai ka ƙone. Ana cikin haka sai ga wata mata da jaririnta ta taho. Tana zuwa aka tambaye ta addinin yaro da tauhidi ko addinin sarki da tsafi. Ta ce addinin yaro da tauhidi. Aka ce to bismillah, ga wuta can da kike fada. Da ta tafi sai take kallon fuskar jaririnta, take jin tausayinsa, ko dai ta fasa ne saboda tausayin jariri da uwa take yi. Sai yaron ya magana ya ce isbiri ya ummi fa innaka alal haqq. Ya haƙuri baba, akan gaskiya ki. Ta je ta fada ciki. Wannan ya nuna ashe tsafi a wannan lokacin ya shahara, sai idan tauhidi da ilimin annabta ya bayyana ake gane bambanci tsakanin tsafi. Da haka wannan ita ce kissa da muka shine mawqifinmu akan wannan kissa ta wato Haruta wa Marut. Don haka kenan a wannan tafsiri da muka yi ya nuna ma nan bi ma'ana allazi wa ma unzila, ay wallazi unzila alal malakaini, abin da aka saukar akan mala'iku bi Babila, a yankin Babila. Haruta wa Maruta kenan sunan mala'iku ne, ba sunan aljanu ba ne, ba sunan mutane ba ne, ba sunan sarakuna ba ne. Wannan shine kauli rajihin da mafi yawan malaman sunna suka tafi a kai. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba za su koya.
Ma wani ba hatta ya kula sai sun ce masa inna ma nahnu fitnatu, mu jarabawa ce. Kuma dama Allah ya saba jarabtar bayinsa. Misali, inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi fasharibu minhu illa qalilan minhum. Allah ya ce musu a kissar Talut Jalut cewa gashi nan za a jarabce ku da ruwa. Inna Allah ba'asa lakum Taluta malika, an aiko muku sarkin ku shine Talut. Za a fita yaki, aka ce to kowa zai ji kishirwa ko za a ga ruwa, kuma ba a zo a sha ruwan da yawa, so ake kawai kai haka da hannu ɗaya ka ɗan kurɓa. Wanda ya sha da yawa to ya shiga matsala. Shi yasa duk mun sha ruwan Jaluta, wanda ya sha ruwan Jaluta ba zai iya komai ba a rayuwarsa. Haka da suka sha da yawa suka ce ba za mu iya wannan aikin ba, saboda Allah ya jarabce su da wannan ruwa cewa kar su sha, ga ruwan ga kishirwar, amma an ce kar su sha. Wannan menene? Jarabawa. Kamar yadda anan ma ga ilimin sihiri, amma an ce kakkai sihirin, ya zama mai jarabawa. Haka nan banu Isra'ila aka jarabce su da kasi sura na Asabar. Ko was'alu anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr iz ya'duna fi sabti iz ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Saboda jarabawa Allah ya ce ka ai sura na Asabar, to kuma ranar Asabar sai kifi ya cika habbaki, kai ta hango kifi suna ta wasa, suna tsalle, sun cika suna ta wasa. Ranar Litinin ko Talata ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a ko Lahadi, ga kifi, sai ka nemi kifi dan kaɗan rasa. Amma ranar Asabar aka cika a yi kuma kifi sai ya cika. Suka ce to bari mu yi dabara, ba dai Allah ya ce ka ai ba, to bari mu yi dabara. Sai suka yi dabara, sai suka tarko din. In suka ɗana tarko din, ranar Juma'a in kifi zai fara, ran Lahadi su ba. Duk da wannan dabara da suka yi aka ƙyale su, amma a haka ma suka tsallaka suka ci gaba da ketawa. Shine Allah ya ce kunu qiradatan, tunda na ce ka ai suran Asabar an yi, duk ku koma burrai. Wa laqad alimtum allazina atadaw bis sabti wa qulna lahum kunu qiradatan khasiina. Kuma irin wannan jaraba Allah ya sahabban Annabi yace ya ayyuhal ladzina amanu la taqtulu sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'u mislu ma qatala minan na'am. Can ba da yake cewa tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafu bil ghaib. Idan muka zo farauta, Allah ya hana yin farauta ana cikin harami, amma Allah ya ce zan kawo barewa ta zo har cikin rumfarka. Tanaluhu aydikum, kai haka zaka iya kama da hannu, in kai haka zaka iya sukanta da mashi, amma na hana. Tunda Allah ya hana, sai ya saki barewu, ya saki zomaye, sai ga zomo ya zo gaban ka, ka taba shi ya gudu, saboda na jarraba ne. Barewa ta shigo har cikin rumfarka. Tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Dan Allah ya san wa yake tsoron sa, sai ya saki abin farauta ya shigo cikin masu aikin haji. In ko da ba dan ranar bace, sai wanda ya ci zomo sai ya ci gudu. Amma yau ga zomo a cikin rumfarka yana kada kunne, kai haka kai tun ya ki gudu, saboda na jarraba ne. Barewa ta zo ka taba ta, gada ta zo ka taba ta. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Wannan shine ibtila'i da jaraba da Allah ya yansa. Haka wannan shine ya kama da wannan. Sai Allah ta'ala ya ce fa yata'allamuna minhuma, suna koya daga gare su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, abinda suke rabewa tsakanin mutum da matarsa. Wannan dangi ne na sihiri, kuma ana gane bambanci tsakanin sihiri da mu'jiza ta waɗannan hanyoyi guda tara. Na farko, akwai abubuwa guda tara suna da bambanci, amma wanda bai san su ba sai ya ɗauka ɗaya ne. Don haka a cikin sharhin Sahihu Muslim na Imam Nawawi, wannan abubuwa guda tara suke bambantawa da sihiri. Na farko akwai al-irhasat. Al-irhasat shine irin abubuwan da suke faruwa ga annabi kafin ya zama annabi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ina tafiya cikin Maka kafin a aiko ni, sai in ji dutse yana ce mun assalamu alayka ya Muhammad. Waiwaya ban ga kowa ba, sai na fahimci daga jikin dutsen maganar take fitowa.
Wannan kafin a aiko annabi, idan abubuwan mamaki suka bayyana, kamar Annabi Isa da ya magana a zanin goyo, duk waɗannan malamai sa kira irhasat, wato abubuwan mamaki da suke bayyana ga annabi kafin tabbatar masa da annabta. Na biyu shine al-mu'jizat ko al-ayat, mu'jizozi masu ban mamaki da Allah yake bayyanawa a hannun annabawa domin su tabbatar wa mutane cewa su fa Allah ne ya aiko su, ga kuma hujja a hannunsu, al'ayatu shari'a, littafin da aka ba su, ga al'ayatul kauniya, shine mu'jizozin da aka ba su. Kamar yadda aka ba Annabi Musa mu'jizozi da tara, aka ba Annabi Muhammadu mu'jizozi da ba su da iyaka. Shi kansa littafin nasa mu'jiza ne, aya ne. Mu'jizozin nan an kasa su uku: akwai al-mu'jiza fil qudra, akwai al-mu'jiza fil gina, akwai al-mu'jiza fil ilmi. Akwai mu'jizar da ilimi take nunawa, akwai mu'jizar da kura iko take nunawa, akwai mu'jizar da wadata take nunawa. Misalin waɗannan uku, mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka caki idan wani sahabi Abu Qatada, sai idan ya gwalla sai ta wajen Annabi, sai Annabi ya kama ƙwayar ya mai da ciki ya shafa ta kuwa ta zauna. Wani sahabi an karya shi, Annabi ya aike shi zuwa Khaibar, a wajen dawowa ya karye kafar ta yi, yana zuwa Annabi ya shafa kafar sai ta dawo, kawai tashi ya tafi gida ba tare da an sa karan dori ko an bashi lokacin da zai warke ya dawo ba. Wannan mu'jiza ce a cikin kudura. Haka nan sahabbai sun nemi ruwa sun 1400, babu ruwan sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka samu ruwa, ya tsoma hannunsa a ciki, da ya haka sai ga ruwa yana tsattuwa ta tsakanin yan yatsunsa. Suka sha, suka yi wanka, suka tara, suka yi komai, kowa ya cika jakarsa da ruwa, saboda wannan ruwa da ke fita yana feshi yana bubbuga ta yan yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce firgina. Haka nan an yi gurasa a gidan Baba Anas ɗin Musulmin, aka gayyaci sahabbai kaɗan, Annabi ya ce duk mu je gidan mu ci abinci. Suka zo ‘yan gurasa kaɗan, Annabi ya ce ka a sauke ta daga kan murhu, ina zuwa. Da ya zo ya addu'a, sahabbai suka yi layi su wajen dubu nawa, kowa sai da ya ce koshi, amma ba a san raguwa ta ko karuwa ta bayan kowa ya ce ya koshi. Wannan mu'jiza ce a cikin wadata, wadata ce. Haka nan ana bin baban Anas baki, baban Jabir bashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yanke dabino ku zuba a kwando, ina zuwa. Da ya zo ya ce kowa da yake bin layi ya zo a biya shi da dabino. Aka dinga auna musu, wani buhu 100, wani buhu 200, wani buhu 30 daga cikin kwando ɗaya. Aka salli kowa kuma ba a samu ko ba ɗaya ya rabu a cikin dabino. Wannan mu'jiza ce. Akwai mu'jiza Annabi Isa ta raya matacce, ko mu'jiza bayan da labarin abin da zai zo gaba Allah ya sanar da Annabi, kamar yadda ya gaya mana alamomin tashin alkiyama ga sunan muna ta gani. To duk waɗannan mu'jiza ce a cikin ilimi. To wannan shi ita ma tana da bambanci. Sannan akwai karama. Ita kuma karama ta gauye, kamar wali Sayyidina Umar. Akwai sahabin da ko tabi'in da aka tura shi wani yaki, sai ya zama a inda yake akwai hatsari, sai gashi Umar ya kira shi ya sariyatul jalal jabala, ya kai sariyatu shiga bayan dutse. Tsakaninsu tafiya ce ta watanni, amma kuma sai na Umar ya kira shi ya kuma ba shi umarni, kuma ya je umarnin ba tare da ya buga masa ATM ko zai ko Etisalat ko waye ko waye ba. Wannan kun ga mu'jiza ce, karama ce daga cikin karamomi. Sannan akwai abin da ake kira al-mauna. Sheikh Muhammad Saleh Usaimin a cikin sharhin da yawa al-Aqidatul Wasitiyya ya kawo misalin wannan al-mauna. Ya an da kissa wani mutum daga cikin bayan Allah ya taho da jakinsa, ya tsufa da kayan jakin, ga hadari ya taso kuma bai isa gari ba, sai jakin ya mutu. Kuma shi ba zai iya ɗaukan kayan ya isar da su garin ba. Sai daga hannu ya ce, Allah, na san jakin nan ajalinsa ya ka kashe shi, ana neman taimako karaya shi ya kai min kana gida. Sai jaki ya tashi ya kaya ya mayar a kai. Jakin yana zuwa ƙofar gida sai ya ce wa ‘ya'yansa, ku yi maza ku sauke kayan nan, jakin nan matacce ne. Ana sauke kayan ku sai jakin ya faɗi ya mutu. Ya ce to kaga wannan ita ake kira ma'una. Allah ya taimake ka, ko nan zai iya tuno wani abu da Allah ya masa.
mai ban mamaki a rayuwarsa. Ko wani hatsari Allah ya tsare ka, ko wani bala'i ya taho, ko abin da ba zato ba tsammani ka samu, duk wannan taimako ne daga Allah ne yake bayan sa a wasu lokuta. Kowa zai iya ƙirga waɗannan, suna da yawa. Sannan akwai abin da ake kira istidraji. Wannan dujal ne da duk wanda Allah ya bashi wata dama, yana saban Allah, yana ƙara lafiya, yana ƙara kuɗi, yana ƙara girma, yana ƙara ta'addanci, ana ce masa addu'a, ana haka ba ta kama ba, har sai mutane su fara tsorata cewa to wannan mutum kuma addu'a ba ta kama shi. Ashe Allah ne ke kara shi. Wa umli lahum sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Irin wannan an ga mutum yana burin ƙasa, yana ɗaukaka, ana ta la'antarsa, ana masa Allah ya isa, ya haye, ya sha, to ba sha yi ba, tara shi Allah yake masa kamun da ba mafita. Sannan kamar dujal, shi ma istidraji za a yi masa. Sannan akwai asihir, shi ne wanda muka ga matsafa suna yin iri-iri, wanda za mu faɗi hanyoyin da suke tsafi din da kuma yadda za a kare kai daga irin tsafi. Sannan akwai abin da ake kira sha'awaza. Ita sha'awaza shine rufa'ido. Rufa'ido shine sha'awaza wanda za ga mutane suna yi. An ce a zamanin Sayyidina Umar wani ya taɓa yin wannan. Sai mutum ya buɗe bakin jaki ya ce, "Jama'a, bakin me wannan?" Sai a ce bakin jaki ne. Sai ce, "To zan shiga cikin fita ta dubura." Sai kaga ya tura kansa cikin jakin ya shige, kuma sai kaga ya fito ta duburan jakin. Ko kaga mutum ya yi haka da katuwa allura, sai ya zira ta a wannan hancin, sai ya fito da ita ta nan, ko ya sa ta a ido ya fito da ita ta kunne, ko ya sa ta ta kunne ya fito ta ido. Duk rufa ido ne, kifatu ne a kiransa. Dabara ce, siddabaru ke da shi da dabarbaru da rufa ido. Haka ba haushi ya yi kyau ya ce rufa ido, idan ka aka rufe, amma yadda ake abun ba za ka gane ba, amma rufa ido ne. Kamar wani ya taɓa yin wannan, sai ya samu takarda, sai ya rubuta sunan Allah da kyandir. In aka rubuta sunan Allah da kyandir a cikin farar takarda, ba za a ga sunan ba. Sai aka ce, "Takardar nan jama'a, akwai sunan Allah a jiki?" Sai a ce a. Sai ce, sai ya barbada ƙasa. In ya barbada ƙasa, gurin da sunan Allah yake ɗin nan, ko inda gam ɗin nan yake, ruwan gam da aka yi rubutu da shi, ba za a hango shi ba saboda fari ne. Amma ana barbada ƙasa, sai iya shatin gurin kawai sai bayyana, sai ga sunan Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, karama. Ko mutum ya je da kusa, in ka je jikin bishiya, musamman bishiyar lalle, da duk bishiyar da take da ruwa a jikinta shakaf, in ka karanta sunan Allah, bayan kwana 2 zaka ga yayo billi. In yayo billi, sai a ce bishiyar nan ta bayyana da sunan Allah. Ka gwada gobe, ka je bishiyar gidan ka sa kusa ka karanta sunan Allah, in ka bar shi kwana 2 zaka ga sunan Allah ya fito dara-dara a jiki. Irin wannan aka yi a wani ƙauye, jama'a suka dinga taruwa cewa sunan Allah ya bayyana. Aka dinga karɓar kuɗin jama'a, aka dinga karɓar kuɗin jama'a, sai da kyar 'yan hizba suka je suka sare bishiyar. Irin wannan duk dabaru ne. Sannan akwai al'ihana. Shi kuma al'ihana wulaƙanta ka Allah yake so ya yi a cikin jama'a. In ka nemi wani abu, sai ya maka akasinsa. An ce Musailamatul Kazzab, lokacin da ya samu labari wani yana da ciwon ido kamar Sayyidina Ali, Annabi ya yi addu'a, nan take ya warke. Sai wani zai ce masa, "To ni ma fa na yi imani da kai, na ji shi wancan annabin idan mutum yana da ciwon ido ya je masa addu'a yana warkewa. To shine ni kai ma tunda na yi imani da kai, kai min addu'a ne ma mu warke." Da Musailama ya haka ya tofa yana shafa idan sai ya makance. Sannan aka ba shi labari wata riga ta kafe, manzon Allah ya yi alwala, da ya alwala ya zuba a ciki, sai ga ruwa ya ɓuɓɓugo. To wasu mutane su rijiyarsu da ruwan, amma ruwan baya isa sosai. Sai suka ce masa shi ma don Allah ya musu haka dan ta ciko. Aka kawo ruwa ya alwala, ana zuba a ciki, sai ta bushe karaf. To wannan shi ne ihana. Allah ya wulaƙanta ka, ka nemi abu ya aka sa. To wannan shi ake kira ihana. Sannan na tara, al-ihtira'atul asariya, kirkire-kirkiren zamani, irin su waya ɗin nan, irin su face, irin gasu na abun mamaki da ake ta yi na zamani ɗin nan, waɗanda suke da abun mamaki, amma su ba tsafi ba, ba ko mu'jiza ba ce, ba kawai ilimi ne Allah ya ɗan adam na kirkire-kirkiren zamani, wanda su ba a sa su a cikin aƙida. To Waɗannan su ne dangogi na abubuwan da suke kama da sihiri waɗanda ko ba sihiri ba ne, su ne ga sunan guda tara. To menene sihiri? Abin da ake kira sihiri, Malam Ibn Qudama yake huwa aqdun wa ruqan. Shi aqdun wani kulle kulle ne da kuma wani tofe tofe, tum tum tum, da kuma kulli a kulla a tofa. Wa min sharrin nafasati fil uqad, nafasati fil uqad, masu tofi a cikin kulli, da aka kulli ne da kuma alatsi ne. Wa kalamun, da kuma wata magana da baka fahimta, kaji ana sumbatu haka za ka suna yi masu matsafa. Ya takallamu bihi aw yaktubuhu, ko a rubuta shi, a yi wani irin hatimi mai kan mage, a wani irin hatimi mai kafar gizo-gizo, sai a rubuta wani abu a ciki. Duk da kaga hatimi irin waɗannan masu sarƙaƙiyar, to dama duk kaya ne na tsafi. Aw ya amalu shay'an, ko ya aikata wani abu yu'assiru fi badanil mas'ul, idan an maka wannan sai ya tasiri a jikinka, aw qalbihi, ko zuciyar wanda aka ba, aw qalbihi aw aqalihi, min gairi mubasharatin lahu, ba tare da an zo gaba da gaba ba, amma an maka tsafin sai ya kama ka. Wa lahu haqiqatun, kuma tsafi yana da tabbas ɗinsa. Fa minhu ma yaqtulu, akwai tsafin da yake kashe mutum, wa minhu ma yumridu, akwai tsafin da ke sa wa mutum ciwo, wa ma ya'khudhu rajula an imra'atihi, da kuma tsafin da zai hana ka ka je ma iyalanka, ai maka tsafi ka kasa kusanta iyalanka, ana wannan tsafin. Sannan akwai tsafin da ake yi sihirin tafrik, tsafi ne ake don a raba mutum da matansa ko da 'yan uwansa ko da danginsa. Akwai sihirin mahabba, akwai sihirin da za a maka a mallake ka na shanya miji. Akwai sihirin takhayyul, akwai sihirin da za a maka sai ka dinga jin wani irin, kana ga wani irin yanayi, kana ta zautuwa. Shine Sheikh Usaimin yake ta sai ka ji ana maka magana kuma ba a yi, ko kaga abu yana motsi amma baya motsi, ko yana motsi kaga baya motsi, ko ka ji ana magana amma ba wanda ya ji ana magana, ko ka dinga gano wani abu ba mai ganin sa, ko ka dinga jin wani abu ba mai jin sa, ko ka dinga jin wari ba mai jin wari, ko ka ji ana maka magana ba wanda ya ji, kai kaɗai kake jin ana ma magana, kai kaɗai kake jin wari, kai kaɗai kake jin sauti, kai kaɗai kake ganin wani abu ba mai ganin wannan abun sai kai. Duk wannan alama ce ta amma mutum sihiri. Akwai sihirin junun, sihirin da ake wa mutum dan a haukata shi. Akwai sihirin hawa kumul, sihirin da za a wa mutum ya daina magana, kawai sai dai ta tafiya sun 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 kawai, ba in ba in. Sannan akwai sihirin da ake mutum sihirin hawatin, sai ka ji ana kiran ka, in ka shiga gida a kwalla ma kira, in ka fito a kira ka waje, ka dinga ji sauti murya a maka magana amma baka ganin mai magana. Akwai kuma sihirin mar, wanda za a sa mutum ciwo, ai ta neman magani, ai ta neman magani a rasa. Akwai kuma sihirin ta'dilin zawaj, akwai sihirin da za a yi miki ko a yi maka sai ka rasa aure. Duk mutumin da ya zo zance wajen mace ba zai dawo ba, an mata sihiri. A kowace ta ce min saurayi tana kirgawa 33 suka zo suke suna santa, amma duk wanda ya gudu baya dawowa. Ko sihiri aka yi mata cito, mai yiwa sihiri aka yi miki, mai yiwa kuma lokacin auren ne bai yi ba, mijin na gaskiya ne bai fito ba. Ɗayan biyu, sai ki ta addu'a ko ki bawa Allah. Sannan akwai sihirin da ake yi na neman mulki, wanda kuma hanyoyin da ake bi ake kafe sihirin sun kai wajen guda 18. Akwai sihirin da za a ce sai ka taka Alƙur'ani, ka rubuta shi a tafin kafa ka dinga tafiya, ko a ce ka ɗaga ƙasan takalminka a raba ƙur'ani biyu a saka maka shi, ko a ce ka rubuta ƙur'ani da najasa, ko kai upside down ka rubuta Fatiha amma ta ƙasa, ka faro daga wannan dali na kayo ƙasa manfus, ka juya ayoyin ka dinga karanto su ta baya, ko kana rubuta su ta baya, ko a ce rubuta Alƙur'ani da jinin al'ada, shi za a haɗa tawadar da shi, da kuma ƙashi za a yi alƙalamin, a ce a je a ce.
Ko a ce a je a binne a cikin masai, ko a ce wannan tsafin ana so a haɗa shi da jinin jarirai guda uku masu kama kaza. Yasa ko satin nan da ya wuce an ce wata mata ta haihu an sace jariri. Kuma wancan a Kaduna aka kwakule wani yaro idanuwa guda biyu aka gudu da su. To daga jin wannan matsafi ne zai ce a nemi yaro mai kama kaza a kwakwalo idansa a kawo. A wani yanki suka yi mun waya, makabartarsu yanzu yadda ake gadin makabarta haka ake gadin unguwanni da gidaje. Saboda nan da nan sai ka ji mutum ya shiga ya cire kan mamaci a kabari, ko an yanki wani abu, ko an sa wani abu. Duk da ka ji wannan menene? Tsafi za a yi. An sace mutum, tsafi. An sace yaro, tsafi. Masu neman ƙananan yara, za ga tsohon ɗan shekara 70, 60, 50 an ba shi tsafi, sai a ce je nemi ƙanƙanuwar yarinya da bata wuce shekara 5 ba. Da waɗanda ake ɗora su akan luwaɗi, a ce za su yi daraja, za su yi kwarjini, za su yi kuɗi in suna neman maza. Suna nan irin wannan tili, sun koyar da irin wannan fasadin a cikin al'umma. Ga mutum da arzikinsa, ko da malantarsa, ko da kuɗinsa, ko da mulkinsa, ko da sarautarsa, amma yana luwaɗi, yana neman ɗan uwansa namiji. Wannan duk tsafi ne, cewa tsafi za a yi a samu wani abu, ko a samu mutum da shekarunsa, amma ya zo ya samu ƙaramar yarinya ya mata fyaɗe. Duk waɗannan sa'a ce ta matsafa. Da haka mutum sai nan za mu tsaya saboda lokaci, amma za mu ci gaba a dai cikin wannan aya. A yi haƙuri warware abubuwa da dama a nan, saboda yanzu zamanin tsafi ya gabato. Duk lokacin da siyasa ta taho, to sai kowa yana kula da yaransa. Lokacin da matsafa suke cin kasuwa kenan, lokacin da matsafa suke samun kuɗi kenan. Wani yana so ya zarce, bai imani da Allah balle ya roƙe shi, so ke gayyato matsafa. Wani kuma so yake ya hau, bai imani da Allah balle ya addu'a, zai je wajen matsafa a bashi tsafi. Ko zan muku bayanin wasu matsafa da 'yan Hizba suka kama, da irin bayanin da matsafan suka yi mana, hanyoyin da suke wa mata da maza da masu mulki tsafi. Bayan sun tuba suke mana bayanin nau'ukan tsafin da suke yi da hanyoyin da ake bi ake haɗa tsafin. Abin zai baka tsoro, zai baka takaici a ce mutumin da ya imani da Allah, da wanda aka hana shi sallar la'asar, yana kasuwa amma ba taɓa ganin sa ya sallar la'asar ba. Da la'asar ta yi sai ya ɓace. Ashe wai tsafin kuɗi aka bashi. An ce in yana sallar la'asar arzikinsa zai kare, amma in baya sallar la'asar to zai zauna da kuɗinsa har ƙarshen rayuwarsa. Da wanda za a bashi tsafi a ce nemi yarsa, da wanda za a ce ya nemi mahaifiyarsa, da wanda za a ce je ya yi kaza. Za ku ta jin abin mamaki da abin tsoro a cikin babin tsafi, wanda rashin tauhidi da sunna shi ke kawo yaɗuwar tsafi a cikin al'umma. Allah ka shirya da mu, ka shirya da al'umma, ka tsare mu, ka tsare al'umma, ka shirya da wanda suka faɗa cikin wannan hatsari. Wanda muka faɗa daidai Allah ya karɓa mana, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ya yafe mana. Wanda ya ce, malam, ina noman kifi, ko akwai zakka a kaina? Ba a wa kifin shi a kan kansa zakka, amma idan an samu kuɗin da ya kai nisabi ka siyar, kaga cewa kuɗin ya kai nisabi kuma kayan shekara kana yi, wasu malamai suna ga sai ka fita a cikin kuɗin. Amma in ba haka ba, shi kan kansa kifin ba za a ce ƙwaya nawa ya kai a fitar da ƙwaya kaza. Malam, ko ya halatta sayar da waƙoƙi irin wanda ake turawa a waya, amma irin waƙoƙin zamanin nan nake nufi ba? Waƙoƙi, waƙa iri biyu ce. Manzo Allah ce al-shi'r bi manzilatil kalam, fa hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabih. Manzo Allah ya ce waƙa daidai take da magana. Mummunar waƙa daidai take da mummunar magana. Kyakkyawar waƙa daidai take da kyakkyawar magana. Don haka ya dangana ga irin waƙar, me a ciki, me aka faɗa, ya aka yi ta. Dan an yi waƙa yadda waƙa take a musulunci, kaga ba matsala. In ba an yi waƙa da kiɗa da rawa, aka faɗi batsa, aka kuma zagi Allah, yanzu waƙa hada ta zagin Allah, ta zagin annabi, da ta batsa, da ta fasikanci, da ta fajirci, ba abin da ba a sa da waƙa. Kaga irin waɗannan waƙoƙin da ya kaga baka da sana'a, ya kamata.
Sana'a. Malam, na buge wanda ba musulmi ba da mota na a bisa kuskure kuma ya mutu. Menene hukuncin da yake kaina? Ka biya diya kuma kai azumi 60. Kaka ce ba musulmi ba ne, eh, ba musulmi ba ne, amma diyarsa in Kirista ne miliyan 16 ake biya in sun nemi diya haƙƙin na musulmi. In kuma ba ma guje ne, haƙƙin na Kirista sai a biya miliyan 7, sannan kuma ya azumi 60. In sun yafe shi kenan, sai azumi 60. Malam, na raɗa wa ɗana suna, yanzu kuma sai na ji sunan bai kwanta mun a rai ba. Ko zan iya canzawa? Ƙwarai. Ko ba kai ka raɗa ba, ko kai aka raɗawa, kaga sunan yana da matsala ka canza. Abu Dauda ya yi fasali a cikin Sunan Abi Dawud na waɗanda annabi ya canza wa suna. Akwai mace, akwai namiji, akwai kabila, akwai gari ma. In ya ji sunan ba shi da kyau ko zai jawo musu matsala, sai annabi ya canza. Shi yasa wata ran kai nazari kaga ka kasa ci gaba a rayuwarka, ba kuma Allah ne la'ace ka ba, ya la'ace ka ba, ba kuma kin bin hanya mai kyau kai ba, to ka duba sunanka. Mummunan suna yakan ja mutum matsala, ya ta faɗuwa a jarabawa, ita neman aure ana kada shi, duk abin da ya shiga ka samun nasara. To duba sunan ka je ka ji fassararsa, ka ga mai suna ne a canza ma. Malam, ina da yaron shago wanda muke kasuwanci da shi, amma duk abin da ya taso masa ina yi masa. Ko zan iya bashi zakka? Na farko dai ku yi yarjejeniya, nawa ne haƙƙinsa a cikin dukiyar da ake tarawa? Ko me haƙƙinsa? Ba kana masa ba. Nawa ne haƙƙinsa? In ta kai nawa yana da nawa, in an kai nawa yana da nawa, ya sani a rubuce. Saboda mafi yawa waɗanda suke ɗaukan yara, in an zo rabuwa akan saba, saboda ba a yi wata yarjejeniya rubutacciya ba. Sannan za ka iya ba shi zakka in yana da buƙata, tunda baya cikin waɗanda ya zama wajibi ka ci da su. Waɗanda ba a ba zakka fa mutum uku ne kaɗai dangane ga wanda suka shafe ka. Na farko, matarka, kaga wajibi ka ci da ita. Na biyu, ƴaƴanka, kaga wajibi ka ci da su. Duk da Malikiya sun ce ƴaƴan naka ma idan ka sallame su suna harkokinsu daban, kana yin naka daban, ba ƙanana ba ne, za ka iya ba su zakka suna cikin masu larura. Sannan iyayenka su ma an ce idan sun tsufa ba su da tattali a hannunsu, to sun fita daga cikin masu cin zakka, za ka iya ci da su dole domin suna cikin waɗanda suke cin dukiyarka dole. Sannan ba za ka ba kanka zakka ba, tunda kai ne mai kuɗin, ba za ka cinye ka ce na ciwo kai na zakka ba. Za ka iya ba uwanka, danginka, maƙotanka, duk waɗanda za ka iya ba su zakka. Yaranka da suke aiki ƙarƙashin ka, bayan ka ba su haƙƙinsu, za ku iya ba su zakka. Abinda ake gudu, kar ka ba su zakka ka ɗauka ka biya su haƙƙinsu na wahalar da suka yi ma da zakka. Wannan shi ne ban da ba. Gobe za a fita garin Na Faɗa don gabatar da wa'azi yadda aka saba da safe. Kuɗi dubu daga Hajiya Amina a sa asusu marayu, Allah ya sa ɗanta ya ci jarabawa ya nasara karatu. To Hajiya Amina, sakonki na 2,000 ya iso, kuma za a saka asusun marayu, kuma za a miki addu'a. Kuɗi 1,000 daga wani bawan Allah, ya ce ya sa gidansa a kasuwa, Allah ya sa ya siyar da daraja. To 1,000 ka ta iso, an saka asusun marayu, kuma ana ma addu'a Allah ya sa ka sai da gidanka da daraja. 500 daga wani ɗan uwa, ya ce a yau musulman Afirka ta Tsakiya addu'a, Allah ya sanya musu mafita. To mu ma muna musu addu'a, yan uwanmu yan Afirka ta Kudu, yan Bangi, suna cikin matsala. Wancan lokacin sun sauka a inda muke a Hizba, muka tantance su, aka kawo musu abinci da sutura da masauki. Suna ba mu labarin wahalhalun da suka sha da yadda aka dinga neman su, ana farautar su, ana daddatsa su, ana sassara su. Duk irin mutanen mu ne suka je can. Ka san su matsalar mutanen mu, in suka je wata ƙasa suka ji daɗi ba sa tuna gida. In kaga sun dawo gida, koro su aka yi, ko wahala ce ta koro su. Kuma sun samu kuɗi, suna da diamond, suna haƙar diamond, sun yi arziki da diamond. Maimakon su raba iyalan su kawo su nan, zo su sai gidaje, su sai filaye, su sai kangwaye, su raba kafa. Wasu yan uwan na nan, wasu na can. Wani ya ce tun shekara wajen 70 iyayensa suka tafi, yanzu ya dawo ma an rasa inda suke. Irin wannan matsala ce ya kamata a dinga tuna gida. Muna roƙon Allah iyaye musu. Kuɗi 200 Daga wani ɗan uwa yana son ya yi aure, Allah ya bashi, Allah ya zaba masa ta gari. A ga wata ma tana addu'a ta ce Allah ya bata nagari, kai ma kana cewa nagari, ka zo ka ga alƙali. In kai nagari da ita ta gari ne, shikenan kaga an yi sa'a, amma sai ka kashe 200 kam. Kuɗi 200 daga wani bawan Allah, a yi wa mahaifinsa addu'a Allah ya fitar da shi daga karayar tattalin arziki da ya shiga. To muna roƙon Allah ya fitar da mahaifinka daga karayar tattalin arziki. Tawagar Dr. Jamil Isiyaku Gwamna ƙarƙashin jagorancin Woman Leader sun kai ziyara gidan marayu tare da abubuwa kamar haka: shinkafa leda 5 ƙanana, happy hour lemo guda 5, indomie katan 5, man girki galan 4, biskit katan 4, alfa guda 6, yaji 60. To Allah ya sa musu da alkhairi, Allah kuma ya biya buƙata ta alheri. A tamfa guda 3 daga Hajiya Rakiya, Alhaji Sale mai nangi. To Alhaji Sale mai nangi iyalansa ne suka kawo a tamfa guda 3. Allah ya ji kan mahaifinta. To Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama. Biju katon 2, biskit Star Line katon 1, ice tea lemo katon 1, kayan sawa da dama daga Malama Halima da Malama Khazima ko Khazima ce? Khazima. Allah ya biya musu bukatunsu na alheri, kuma Allah ya amsa abin da waɗannan malamai suka yi, Allah ya amsa musu mata. To kuma za kun ji malamai mata suna ta farko kuɗi da kaya suna kaiwa gidan marayu, kuma ku koyi da su. Akwai rana da kuka ware, ran Talata da ko Laraba? Talata ita ce ranar marayu. Don haka mun shirya a ranar za mu gabatar da launching nan bayan mun yi tafsiri, wanda za a tara kuɗi domin a ci gaba da aiki. Kun san muka bar nan gurin wasu ba sa ba da taimako sai wata shekara. Shi kuma marayan nan tsawon shekara ake riƙe shi. To shi sa ake neman taimako a ɗan tara da zai isa a ɗan ja 'yan watanni kafin a san yadda za a yi. Don haka mun gayyato mutane daban-daban. A ban san ko an kai aika gwamna da sarki da sauran duk waɗanda ya kamata a aika musu. Muna fata za su ba da gudunmawa gwaggwaba wacce za a yi amfani da ita domin a riƙe wannan gidan marayu ba tare da sun jigata ba. Muna fatan Allah ya ba su ikon taimakawa, kuma kowa ya je ya ɗauko abin da zai iya. Tun daga kan ₦5 zuwa sama, abin duk da za ka iya ka yi a ce dai da kai a ciki. Komai kankanta abin da za ka bayar kakkare na shi. Domin Allah ta'ala yakan karɓi abu ɗan ƙanƙani an yi shi da ikhlasi kuma ya sa albarka a ciki. Haka kowa ya ƙoƙari ya ga ya ba da wani abu domin shi ma ya shiga. Allah kuma ya karɓa mana. Kuma kun ga muna fuskantar kwanakin nan masu albarka guda 10 wanda a cikinsu akwai daren Lailatul Qadr. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.